أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Bayan haka muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta mu da sake haɗuwa a yau 21 ga watan Ramadan shekara ta 1441, wanda ya daidai da 14 ga watan Mayu shekara ta 2020. A yau kaset na 19 a cikin wannan littafi mai suna Salatu Tarawih, wato sallan tarawihi, sallu kama ra'aytumuni usalli, wanda taken littafin shine ku yi sallah kamar yadda kuka ina sallah. Wallafin babban malami, malamin hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Ko shi muke roƙo ya sa mu cika da imani, ya haɗa mu da mu da shi da sauran yan uwa musulmai a aljanna. Ya Allah, wannan karatu da muke yi ba muna yi ne don wani abin duniya ba, ya Allah muna yi don kai ne. Ya Allah, muna roƙonka ka sa wannan aiki namu a cikin mizani na ayyukanmu kuma ka amsa mana. A jiya mun fara tattauna wata matsala. Matsalar ita ce wata matsala ce wacce ta yi ƙaranci a wajen malamai a fahimce ta, wato malamai da yawa ba su fahimce ta ba. Malamai da ɗaliban ilimi da dama suna mantawa, sukan jahilci wannan matsala ɗin iso da yawa, ko kuma su ruɗu da maganan wani mutum sai su ɗauka kamar maganan annabi. Matsala ita ce la ijma'a ala al-ishirin. Ai ba a sami ijma'in malamai, shine abin da malam ya mai title cewa ba a samu wani ijma'i ingantacce akan yin sallan tarawihi raka'a 20 ba. Tabbas babu wani ijma'i ingantacce wanda yake tabbatar da yin sallan tarawihi raka'a. To malamai da dama akan wannan matsalar in suka karanta a wata littafi cewa ai an yi ijma'in malamai akan cewa ya halasta, kuma sahabbai su ma sun yi sallan tarawih raka'a 20. To tunda an samu ijma'i, to dama ijma'i ɗaya daga cikin hanyoyi ne na kafa hujja a shari'ar musulunci. Ko da baka san wata aya ko wani hadisi da ya zo akan wata matsala ba, sai aka ce maka malaman musulunci sun yi ijma'i ko sahabbai sun yi ijma'i. To yanzu an tashi da maganar neman dalili ko hujja, ana so kawai ka gamsu wannan jini ne, ɗabi'a ne na musulmai tun a da, ba sai an baka aya a kai ba ko wani hadisi. In ma akwai hadisin, to hadisin ya shiga hannun malamai sosai, ya shiga hannun sahabbai, babu wani sahabi da aka sani yana saba ma haka. To wai malamai sun yi ijma'i akan halaccin yin sallan tarawih da ka 20. To da yawa daga cikin malaman da suke wannan maganan cewa sahabbai sun yi ijma'i akan haka, duk malamin da ya je karanta irin wancan bayanan sai ya ruɗu da maganarsu, sai ya ɗauka ijma'i aka yi, alhalin ba ijma'i aka yi ba. Ijma'in da aka yi ijma'i ne mara inganci, kuma za mu yi bayani filla-filla kamar yadda a jiya muka fara. Mala ya samu wannan topic ko babi da suna la ijma'a alal ishirin. Ba a samu inda aka yi ijma'i ingantacce akan yin sallan halaccin yin sallan tarawih raka'a 20 ba. A jiya mun karanta waɗannan bayanai gaba ɗaya da ke gaba gare mu, sannan kuma mun ci gaba da bayanai da kawo bayanan irin su Mubarak Furi wanda ya faɗi a cikin littafin su Tuhfatul Ahwazi Sharhu Sunan Tirmidhi. Mun kawo bayanan malamai akan kuskuren da da yawa daga cikin malamai suke samun kansu a ciki na ruɗuwa da a wani littafi wani malami ya ce sahabbai sun yi jima'i, alhalin ba su yi jima'i ba. Kuma shi wancan malamin da ya ce sahabbai sun yi jima'i, Shi ya yi maganarsa ne kawai saboda shi ma ya ji wani ya ce, amma ba wai ya yi bincike ne ya tabbatar da cewa sahabbai sun yi ijma'i akan sallan tarawihi raka 20 din ba. A'a, bai tabbatar ba, tunda bai yi bincike ya tabbatar da ingancin abin da ya binciko ba. A taƙaice, za mu shiga matsala ta gaba. Matsala ta gaba da ke gaba gare mu, iltizam al-ihda ashar raka'a, lazimtar a raka'a 11 da kuma haka. Na'am, tun da yanzu mun gane ba wani ijma'i ingantacce akan matsalar raka'a 20, to yanzu za mu ƙara tabbatar da maganar raka'a 11 nan dai, wanda ita muke ta magana da farkon littafin hadisi. Ma ya ce wajibtin lazimta raka'a 11 da kuma dalilai wanda suke nuna dolen dole ne a tsaya a raka'a 11, kada a ƙara. Mala ya ce laqad tabayyana li kulli aqilin munsifin annahu la yasihu an ahad min as-sahabati salati at-tarawih bi 20 raka'a. Haƙiƙa ya tabbata a fili ga duk wani mai hankali adali, ya tabbata cewa lallai shi ma ya gane bai tabbata daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa sun yi raka'a 20 ba. Ba a samu koda daga wajen sahabi ɗaya ba, ba a samu ba. Wa annahu thabata an Umar radiyallahu anhu al'amru bi salatiha 11 raka'a. Sannan duk wani mai hankali, mai ilimi, mai bincike a karatun da muka yi a baya ya gane cewa amma ya tabbata Umar ɗan Khattab ya yi raka'a 11 ne a sallolinsa na tarawihi. Kama ta bayyana annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lam yusalliha illa 11 raka'a. Kamar da ya bayyana a fili cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi sallan tarawihi ba sai dai raka'a 11. Kenan ya tabbata Umar a ingantaccen ruwaya ya yi raka'a 11. Haka nan kuma ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ingantattun ruwayoyi ya yi raka'a 11. Fa hadha kulluhu mimma yumahhidu lana as-sabil لنقول وجوب التزام هذا العدد وعدم الزيادة عليه اتباعا لقوله صلى الله عليه وسلم. Ce to wayannan hujjoji da muka ambata wanda duk mun yi bayanin su a baya, haƙiƙa zai mana shimfiɗa zuwa ga mu faɗi cewa wajibi ne a tsaya akan adadin da ya inganta, da kuma cewa wajibi ne, haramun ne mu ƙara akan adadin da ya tabbata, domin mu tsaya mu koyi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce raka'a 11, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda wasallama ya faɗi cewa fa innahu man ya'ish minkum, haƙiƙa cikin ku duk wanda Allah ya mishi tsawon rayuwa, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani kala kala a rayuwarsa. Za a zo wani zamanin da za a zo da wasu ƙungiya wanda za su taimaka ma sallah asubahi, sun gano ya kamata tafi raka'a biyu, za su taimaka raka'a huɗu. Za a zo wata zamanin da sallan azhar wata ƙungiya ta zo ta yi iddi'a'in cewa ana iya yin sallan azhar raka'a biyar. Sallama da ya ce fa innahu man ya'ish minkum, lalle duk wanda Allah ya mai tsawon rayuwa, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani kala kala a cikin addini. To duk wani saɓani da zai zo, to ku yi ƙoƙari, fa alaikum bi sunnati, wajibi ne ku tsaya akan sunnata da na aikata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da kuma sunnan sahabbai na shiryayyu, khulafa'ur rashidun su huɗu, al mahdiyyin, masu shiryarwa, masu kuma wato guidance ga mutane. To ƙarƙashin wannan hadisin Salama ya ce dai tamassaku biha wa addu alaiha, ku yi riƙo da ita kuma ku yi cizo da ita, ku kama su da haƙoranku, bin nawajid, da haƙora fiƙa, ku riƙe su da kyau. Salama ya ce wa iyyakum muhdathatul umur, ina gonin ɗinku, ina kashedinku daga aiki da sababbin al'amura. Sai fa inna kulla muhdathatin biɗa, domin dukkan wani abu da aka kirkiro biɗa ne a cikin addini. Kullu bid'atin dalala, haka nan dukkan wata biɗa bata ne.
Ya ƙara a wani hadisi daban ya ce wa kullu dalalatin finnar, hakanan dukkan bata kuma kakaf kowace iriyar bata tana cikin wuta ne, ko da ƙaramin bata ce kuwa. To anan malam ya saki layi dan ya mana wani ƙarin bayani, yake cewa wa qad ja'ala ba'dhum hadhihi ziyada min hadith al-Irbad wa innama hiya min hadith Jabir. Yace amma wasu malamai sun sanya wannan ƙari na wa kullu biɗa wa kullu dalalatin fi nar, sun ƙara shi a cikin hadisin Irbad bin Sariya. Yace amma maganan gaskiya wa inna ma hiya min hadisi Jabir, wannan ƙarin tana wani ɓangare ne na hadisin Jabir dan Abdullah, ba hadisin Irbad bin Yasar ba. Sannan kuma Allah yace kama annabna Taymiyata ankara fi ba'd kutubihi thubutaha min hadisihi, kamar yadda ma ya zo Ibn Taymiyya yana inkarin ingancin wancan ƙari din na wa kullu biɗa wa kullu dalalatin fi nar. Ibn Taymiyya yana kallon wannan ƙarin kamar bai inganta ba. Wakilahuma wahamun, dukkan su dai rudani ne. Wajaba at-tanbihu alaihi, ya zama wajibi a yi faɗakarwa a kai. Idan ka karanta littafin Ziyadatu Thiqati fil Asanid wal Mutun na babban malami Amru Abdul Mun'im Sulaim, a ciki ya kawo wannan ruwaya wanda aka ƙara da wa kullu dalalatin fin nar. Zaka samu yayi bayani sosai, ya ce wannan ruwaya bata inganta ba, sanya wa kullu dalalatin fin nar. Amma abin da ya kamata mu gane anan, wa kullu dalalatin fin nar a ma'ana gaskiya ne, duk abin da yake bata ne ai hanyar wuta ne, ma'anan hadisin haka ne. Amma ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi kalmar wa kullu dalalatin fin nar a wannan gabar, to shine bai inganta ba. Amma tabbas gaskiya ne, duk wata bata hanya ce ta zuwa wuta, wannan a fili ne. To anan dan mun ce hadisin bai tabbata ba da kalman wa kullu dalalatin fin nar, ba mun ce ne kuma ma'anan hadisin ma babu shi a addini ba. Muna cewa ne rashin tabbatuwarsa bai tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan kalman bari da wannan siga. Kinan sai mu takaita iyaka inda ya tabbata. To wannan hadisi dai a taƙaice, wasallam ya ce mu tsaya mu yi riko da sunnan sa da sunnar khalifofinsa shiryayyu. To abin da ya kamata mu yi kenan. Za mu fahimci haka a cikin matsalan sallan tarawihi, a inda Umar ɗan Khattab ya tabbata cewa ya yi raka'a 11. Wannan hadisi ne ingantacce, babu wani malami da ke shakka akan ingancin hadisi. Kaga Umar ɗan Khattab yana daga cikin khalifofin shiryayyu. Sannan kuma ya ci gaba da cewa a nan gaba, kamar yadda ya tabbata a sunnar manzo sallama ya yi raka'a 11 ne shi ba. Kaga kenan shi ma nan ya tabbata fa alaikum bi sunnati kenan. Sunnar annabi raka'a 11 ne. Sunnar Umar ɗan Khattab shi ma raka'a 11. Wasallama kuma ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ku tsaya akan sunnata, wanda a nan wannan matsalan zamu ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce raka'a 11. Sannan kuma aka ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, da sunnan khalifofin shiryayyu. Nan sunnan khalifofin shiryayyu ingantaccen sunna ita ce sunnar raka'a 11 kamar da muka ji a baya. To amma raka'a 20 da ake jingina ma sahabban, wanda ba a samu ma riwayan da aka jingina ma manzo Allah sallallahu alaihi ba, wannan raka'a 20 da ake magana mun riga mun gama bibiyar ruwayoyin kakaf, mun samu duk bai tabbata cewa sahabban sun yi raka'a 20 ba. A ƙarƙashin haka kalman fa'alaikum tana nuna cewa wajibi ne a dakata a tsaya kaɗai akan sunna ingantacciya, wanda ita ce raka'a 11 wanda aka samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma aka samu daga Umar ɗan Khattab ingantacciya. Ƙarƙashin haka kowa ya tambayi malam ya san ma'anan wa fa'alaikum bi sunnati. Fa'alaikum wajibi kenan ku tsaya akan sunna. To ya zama wajibi kenan mu ƙyale maganar raka'a 20 mu tsaya a raka'a 11 domin shi ne ya zo a cikin sunna. Wannan hadisi na fa'alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di hadisi ne wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad a cikin mujallad na 4 a shafi na 126 da 27.
Abin nan juz'i na 4, afwan, hadisi na 126 da kuma 27. Wa Abu Dawud, haka nan Abu Dawud ya kawo wannan hadisi a cikin sunan nasa a cikin juz'i na 2, hadisin 261. Haka nan sunan da Imam Tirmidhi shi ma ya kawo wannan a cikin juz'i na wato 3, hadisin 377, 378. Ibn Majah shi ma a cikin sunan nasa ya kawo shi a cikin juz'i na 1, hadisi na 19 da 21. Haka nan Al-Hakim Naisaburi a cikin Musnad nasa ya kawo shi a cikin juz'i na 1, hadisi na 95 zuwa 97. Sannan dukka wa'annan marwaita ko duka wa'annan littattafan da aka kawo wannan hadisi na maganan fa alaikum bi sunnati a gurare kusan guda biyar ko bakwai, guda shida ko bakwai, an samo su ne min turqin, ta hanyoyi daban-daban, amma su ma hanyoyin gaba ɗayansu suna komawa ne zuwa ga Al-Irbad ibn Sariya, babban sahabi Al-Irbad ibn Sariya, shi aka samu hadisin daga wajensa, kuma dukkan hanyoyin hadisin yana jingina zuwa ga wannan sahabin ne radiyallahu anhu. Wa sahahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta shi, wal Hakim, Imam al-Hakim an-Nisaburi, wa Zahabi, da Imam Zahabi, wa ghairihim, da wasu daga cikin malamai. Wa huwa kama qalu, wace yanda al'amarin yake shine kamar yadda suka faɗa. Kenan hadisin ya inganta. Wal hadithul akhar rawahu an-Nasa'i, akwai ɗayan hadisin wanda Imam an-Nasa'i ya rawaito shi a cikin sunan nasa a cikin juz'i na 1, hadisin 234. Wa Abu Nu'aymin, da Abu Nu'aymin a cikin littafinsa Al-Hilya ya kawo shi mana a cikin juz'i na 3, hadisin 189. Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Asma wa Sifat, shafi na 82 da isnadi ingantacce, shi kuma daga Jabir dan Abdullah. Wa sahahahu Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ambata wannan isnadi na Jabir ibn Abdullah, ya faɗi haka a cikin Fatawa al-Kubra, ya faɗi wannan a cikin mujalladi na 3, shafi na 59. Shi ma ya faɗi ingancin ruwayan da aka samu daga Jabir. Haka nan kuma mun faɗi a baya ruwayan da aka samu daga Al-Irbad ibn Sariya shi ma ya inganta. To wannan sunna ce ta malaman hadisi, duk lokacin da su kawo wani hadisi, ko da hadisin ya karwaɗe bakin mutane kakaf, sai sun faɗa maka ingancin sa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam bai ji nauyin ya sake faɗo mana isnadin wannan hadisi na fa alaikum bi sunnati ba, don mu ƙara tabbatar da cewa baya aiki da abin da bai inganta ba sai da abin da ya inganta. Malam ya ci gaba da cewa wa min al-ma'lum anna al-ulama ikhtalafu fi kathir min al-masail al-fiqhiyya. Wannan abu ne sananne, mun sani cewa malamai sun yi saɓani a cikin matsaloli masu yawa daga cikin matsalolin fiqh. Wa minha ma nahnu fihi min adad raka'at at-tarawih. Na daga cikin matsalolin da malamai suka yi saɓani shine matsalan da muke akai yanzu na matsalan sallan tarawihi da adadinta. Sai faqad balaga ikhtilafuhum fihi ila thamaniyati aqwal. Hakika malaman musulunci sun yi saɓani akan adadin raka'o'in sallan dare har zuwa maganganu guda 8. Yanzu dai kada mu manta fa da wancan formula da babban malami Al-Albani ajiye mana. Formula ita ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Wannan sashi a matsayin formula, mu tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole ne, mu tsaya akan sunnan khalifofi shiryayyu shi ma dole ne, domin duk wanda ya kauce ma wa'annan sunnonin guda biyu, ko shakka babu ya fada cikin ƙirƙirarrun al'amura kuma ya aikata bid'a, kuma dukkan bid'a bata. A wani ruwaya wanda bai da inganci aka ce kuma dukkan bata yana cikin wuta. To ƙarƙashin haka, idan za mu shiga saɓanin malaman nan, ka kwantar da hankalinka, ba rigima ake yi ba, babu wani abu a ciki, saɓani na malamai. Kuma raba gaddama shine sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, raba gaddama shine a maganan khalifofi shiryayyu kamar yadda ya tabbata a hadisi. Al'awwal, malai ce zance na farko cikin zantukan malamai suna cewa sallan tarawihi raka 41 ne.
Na ɗaya kenan. Zance na biyu, cikin dukkan malamai suka ce ai sallan tarawihi ana iya raka'a 36. Zance na uku suka ce ai ana iya sallan tarawihi raka'a 34. Wanda in ba a manta ba, a kwanakin baya mun yi magana akan yanda aka yi sallan tarawih ta zama raka'a 40 ko 36 ko da huɗu a zamanin magabata. Muka ce abin ya samo asali ne daga masallacin harami. Idan mutane a lokacin sun yi sallan tarawihi raka'a biyu, to ai mun san sauran raka'a tara a kammala tarawihi, to ba su ci gaba, sai su je su yi dawafi. In sun yi dawafi, sai su yi raka'a biyu da ake yi bayan dawafi, sai su dawo su sake yin raka'a biyu a cikin sallan tarawihi, zama cewa sun yi raka'a huɗu kenan. Saura kuma raka'a nawa? Saura raka'a bakwai a cikin sallan tarawihi. To ba su ci gaba da sallan sauran raka'a bakwai din ba, za su ƙara komawa su sake yin dawafi. In sun gama dawafi, sai su yi raka'a biyun dawafi, sai kuma su sake dawowa su ƙara ci gaba. A ƙarshe har ya kama sallan tarawihi kusa raka'a 20. Sai aka wayi gari tsakanin sallan tarawihi raka'a 11 da raka'o'i biyu biyu da suke yi bayan sun kammala dawafi, wanda an samu kusa raka'a 10, sai kama suna yi raka'a 20 kullum da daddare. Su a manufansu raka'a 21 nan, raka'a 11 shine tarawihi, raka'a 21 kuma su suna nufin, raka'a 10 kuma suna nufin sallah ne wanda suka yi ta, suna nufin sallah ce wacce suka yi ta, wato sun yi sallah ne a matsayin raka'o'i biyu da ake bayan ɗawafi. To kaga nan suna ma da wani dalili wanda a yau ba wannan yake sa ake yin raka'a 20 ba. Kan an tashi kawai raka'a 20 kawai ake bugewa. Ba a ganin in sun yi raka'a biyun tarawihi a yau a Makka, ba a ganin sun je sun yi ɗawafi sun dawo, kamar yadda abin da ya sa ake raka'a 20 a da na asalin inda suka samu, sai an yi ɗawafi ake zuwa a cigaba da tarawihi, a ƙarshe ya kama raka'a 21. Sannan muka yi magana, idan ba a manta ba, muka ce sai su kuma 'yan Madina suka, to su ma bari su ɗauki irin na 'yan Makka, bari su yi raka'a biyu na farko na tarawihi, sai su je su ɗawa, sai su yi raka'a biyu na ɗawafi, tunda ba a ɗawafi a Madina, sai su yi raka'a biyu a matsayin ɗawafin da ake yi a Makka, sai su sake yin raka'a biyu kuma wacce ake yi bayan an kammala ɗawafi a Makka, sai ya kama raka'a shida kenan. Kowace raka'a biyu na sallar tarawihi suna ƙara mata wata raka'a huɗu take makwafin ɗawafi da kuma raka'a biyun ɗawafi, sai kama suna yin raka'a shida kenan. Kaga in ka buga a nan zaka ce suna yin a wato ga raka'a 11 na tarawihi, ga raka'a 20 na ɗawafi da kuma raka'o'i biyun ɗawafi, wanda suka haɗa su ya kama raka'a 20, tunda dama ɗawafi raka'a biyu suke yi a madadin ɗawafi. Sannan kuma suna yin raka'a biyun da ya kamata a yi bayan kammala ɗawafi, ya kama raka'a huɗu. Kaga an waye gari kenan sun yi raka'a 20 zuwa su kammala tarawihinsu. Wato ga raka'a 20, ga raka'a 11, in ka haɗa sai ga ya baka 31 ko makamancin haka. Mun dai wani wasu bayanai ya kama 31. To wancan tarawihin ba raka 11 sukan yi raka'a 13, tun dama ana yi raka'a 13. Ga kowane raka'a biyu yana da extra raka'a huɗu. Tunda haka ne, kaga an wayi gari mai kenan sun yi ƙarin raka'a 20, tunda a kowane raka'a biyu a cikin 13 nan suna mashi raka'a huɗu extra. To kaga kenan za mu ce muna da raka'a biyu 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 guda shida a cikin 13 nan. Muna da raka'a biyu biyu guda shida. To kowane wannan shidan ka kaddara cewa an yi masu wasu raka'a huɗu daban. Kaga in ka ce 6 times 4, abin da ya baka shine zai baka 24 kenan.
Zai baka 24. 6 times 4 zai baka 24. Idan ka haɗa ga 13 can ka 24, za ka ga ya baka nan ga huɗu ga uku, bakwai kenan. Sannan kuma ga ɗaya ga biyu, 37, har da wuturi kenan. To wannan shine tarihin wannan raka'a 36 da ake yi, wanda ya samu asali ne a garin Madina. A wasu kuma daga nan suke bugewa, su kuma sai su ƙara raka'a biyar a gaba, sai su ƙara raka'a biyar a gaba, sai ya kama raka'a 41. To akwai wanda suke cewa raka'a 34, akwai wanda suke cewa raka'a 28, akwai wanda suke cewa raka'a 24, akwai wanda suke cewa raka'a 20, akwai wanda suke cewa raka'a 16, akwai wanda suke cewa raka'a 11. Wa'innan zantuka guda takwas duka an samu saɓanin malamai, duka an same su a maganganun malamai akan misalan sallar tarawih. Amma yanzu a nan sai mu ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Ku tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnan khalifofin shi, wanda a cikin duka wa'annan ra'ayi guda takwas sun babu wanda ya tabbata a hadisi ko asali ingantacce daga sahabbai ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wannan 11. Na'am, na sani akwai 13, mun yi magana akan 13 kwanakin baya, wanda asalinsa daga 11 ne. Mun yi magana wata 'yar ƙaramar nafila gajeruwa raka'a biyu ne da wasallama yakan yi, ake haɗawa sai ya kama 13. To nan mala ya saki layi, sai ya wani magana ya ce haka hadhihi al-aqwal al-aini. Badruddin al-Aini ya ambata a cikin littafinsa mai suna a Umdatul Qari Sharh Sahih al-Bukhari, ya ambato ina sabanin malaman gaba ɗaya a cikin mujallad na 5, shafi na 356 da shafi na 357, ya kawo wa'annan sabanin da aka samu. Wa zakara anna al-qawl al-akhir, sannan a ciki ya ambaci cewa lallai zance na ƙarshe huwa ikhtiyaru Malik, shine maganan Malik li nafsihi, da kansa. Malik ya goyi bayan raka'a 11 ne kawai. Wa ikhtarahu Abubakar ibn al-Arabi, Abubakar ibn al-Arabi shi ma ya goyi bayan maganar raka'a 11. Wa ya'ti qariban qawluhuma fi ziyadati ala al-ihda ashara raka'a. Insha Allah nan gaba kaɗan za mu kawo maganan Ibn al-Arabi da maganan Malik ibn Anas a dangane da maganan da suka yi akan goyon bayan su ga raka'a 11, saboda shi ne abin da ya zo a sunna, kamar da na mana ishara zuwa ga haka a baya. Na'am. Mala ya ce walamma kana al-hadithu al-madhkuru qad bayyana lana al-makhraj min kulli khilafin qad taqa'u al-umma fihi, wa kanat hadhihi al-mas'ala mimma ikhtalafu fihi. Yace to mala ya ce to yanzu tunda hadisin da muka ambata a baya, hadisin alaikum bi sunnati kenan, ya riga ya bayyana mana mafita akan dukkan wani saɓani da wacce al'umma ta iya samun kanta a ciki a yau, kuma sai zanto wannan matsala ta wata sallan talawihi yana daga cikin matsalolin da malamai suka samu saɓani a kai. Malam ce to ƙarƙashin haka wajaba alaina ar-ruju'a ila al-makhraj wa huwa at-tamassuk bi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Sai zama wajibi akan mu mu wadata, mu taƙaita, mu dawo zuwa ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu kyala duk wani saɓani. Walaysa hiya huna, ba kuma komai ba ne a nan illa al-ihda ashara raka'a, sai raka'a 11. Dama mun ambata a can baya ma mun kawo wata aya, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Idan mun samu wani saɓani, mu koma zuwa ga maganan Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don mu samu mafita a kai. Sannan kuma da ayan da muka karanta ita ma a can baya a kwanaki, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai kowa ya kira ra'ayinsa ya dawo kan maganar manzo Allah sallallahu alaihi, sannan zaman lafiya zai faru. Ƙarƙashin haka fawajaba al-akhdhu biha, sai zama wajibi mu yi koyi, mu riko da 11, wa tarki ma yukhalifuha, mu kyala duk abin da ke sa a malaka a 11. Wala siyama anna sunnatul khulafa'ir rashidina qad wafaqatha.
Musamman ma sunnan khalifofi shiryayyu ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sunnar Umar dan Khattab. Wa nahnu nara anna ziyadata alaiha mukhalifatun laha. Mu muna ganin duk wanda ya ƙara akan sunnar to ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wuce raka'a 11 to ya saba ma sunnan. Da anna al'amra fil ibadati ala tawqif wal ittiba', domin dukkan al'amura a cikin ibada, dukkan abin da aka umarce ku ku yi wanda ya shafi ibada kadai, to yana komawa ne zuwa ga at-tawqif wal ittiba', shine ka tsaya a inda aka ce ka tsaya, ka bi abin da aka ce ka bi, kar ka ƙara kar ka rage. Wannan shine ƙa'idan duk malaman duniya na Ahlus sunna sun sallama, ba ka ƙarawa ba ka ragewa, ka tsaya inda aka aje ka, wai kifa inda amri. La ala tahsin al-aqli wal ibtida, ba za ka yi aiki da tunaninka na hankali ba ko kuma ƙoƙarin ƙirƙiro wani abu, a'a, ka tsaya inda aka umarce ka. Wannan ƙa'ida ce ta wajen malamai, dukkan malaman Ahlus sunna, kama sabaka bayanuhu fi risalati al-ula, kamar yadda bayanin sai gabata a saƙon da muka yi magana a baya. Wa ya'ati basta zalika fi risalati al-khassa bil bid'ah, kuma insha Allah ta'ala ya zamu wasa a bayani, zamu faɗaɗa bayani a saƙo mai zuwa wanda muka yi ta musamman mai suna al-bid'a. Wannan littafi al-bid'a ta Sheikh Albani littafi ne matuƙar muhimmanci a karanta ta, za a fahimci ma'anin biɗa da yadda ake samun kai a cikin biɗa ba a sani ba. Duk wanda yake so to insha Allah za mu yi bayani cikakke akan wa'innan matsalolin a cikin littafin mu al-bid'a insha Allah. Kamar da na sha faɗi, al-bid'a malam ya wallafa ta ne bayan ya wallafa littafin salatu tarawih, shi yasa ya ce za su yi bayani a can. Amma yanzu ya riga ya wallafa littafin ya kammala, sai ka nemi littafin ko a intanet PDF nashi, ko kuma ka nemi littafin a kasuwanni ka saya don karantawa da kuma samun amfanuwa. Na fahimci wani abu akan matsaloli na addini. In kana so ka huta da tashin hankali, kawai ka fahimci biɗa, ka san me biɗa kawai, ba ka samu kanka cikin matsala ba. Za ka gane kawai mutane suna ta sa kansu cikin wahala ne kawai da takura ma kansu, suna abin da ba lada ba la'ada. Kuma za ka wadata da abin da musulama ya aikata, kuma za ka samu sauƙi, domin addini sauƙi ne. Amma in ka ce a'a kai ba ruwanka kawai za ka yi abin da ka ga dama ne, za ka sha wahala, za ka sha wahala, za ka wahal da wasu kuma, sannan ba lada ba la'ada. Mala ya ce min al'ajibi anna al'ammata qad tambahu li hadha, fa kathirun ma tasma'uhum yaquluna bi hadhihi al-munasaba ghayriha az-za'idu akhi an-naqisi fama bal al-khassa. To ya ce abun mamaki a yau, abun mamaki a yau za ka samu cewa hatta ga magarin mutane sun faɗaka dangane da illan bida'a. Iso da yawa za ka ga magarin mutum wanda bai je makaranta sosai ba, amma ya gane illan bida'a, har za ka ji yana cewa azza'idu akhin naqis, duk wanda kaga ya ƙara akan sunna to dan uwan wanda ya rage ne. Kenan har zai ƙara to wata ran zai rage, in ya rage kuma ya saba ma abin da aka ce yayi. Shi to fama balul khassa, me laifin wanda ya tsaya a inda aka aje shi, shi bai da laifi. Wannan kawai karin magana ne da kuma ƙoƙarin nuna maka cewa ka tsaya inda aka aje ka. Malam ya ce wa yu'jibuni bi hadhihi almunasabati ma akhrajahu Ibn Abi Shayba. Yace yana burge ni, yana ƙara bani sha'awa a irin wannan munasaba abinda Ibn Abi Shayba ya kawo a cikin al-musannaf nashi a cikin juz'i na wato 2 hadisin 140 ya kawo, an samu daga Mujahid yake cewa ja'a rajulun ila Ibn Abbas, wani mutum ya zo wajen dan Abbas, fa qala sai ya ce inni wa sahibul li kunna fi safarin, shi lallai ni da wani abokina mun kasance muna halin wata tafiya. Fa kuntu atimmu, na kasance ina cike sallah ta raka'a huɗu gyam, bana ƙasar. Wa kana sahibi yaqsur, amma abokina Ya kasance yana rage sallarsa, yana yin ƙasar kenan, raka'a biyu. Ni ina cikawa, shi kuma yana yin raka'a biyu. Faqala lahu Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ba mu wancan mutumin amsa, yace: bal anta alladhi kunta taqsur wa sahibuka alladhi kana yatim. Ibn Abbas ya ce a'a, kai ne dai kake yin kasarun ko? Shi kuma abokinka shine wanda yake cika sallah ko? Tunda ai mutumin cewa yayi shine yake cikawa a labarinsa, amma abokinsa ne ke takaitawa. Sai Ibn Abbas ya ce ko dai kai ne kake takaitawa kana kasaru, shi shine bai yin kasaru. Wato wannan wani kalan amsa ne, amma kuma a kaikaice, wanda shi wanda ke tambayan ya san an gane, ai an so a ji shi ne ya yi kasaru, ba shi ne yake cikawa ba. Wannan wani salon amsa ne. In kana so ka ba mutum amsa cikin barkwanci, kuma sannan ba ka so ya ga kamar ko an kuskurantar da shi, kana iya kamar irin wannan amsa. Ce ni na yi kasaru, ni na cika sallah, amma abokina shine yake yin kasaru. Don ka ce a to ai abokinka shine daidai, kai kuma kai ne baka daidai ba. Haka akwai ɗan kunya haka da kuma ɗan nauyi ga wanda ake faɗa mawa. To anan kace mashi a'a, ko dai abokin naka ne yake cika sallah, kai kuma kai ne kake yin kasaru. Kaga anan ya gane cewa ana ƙoƙarin a jawo shi zuwa ga abin da ya kamata ya aikata ne. Mala ya ce wa hadha min fiqh Ibn Abbas radiyallahu anhu. Wannan na daga cikin sanin fiqh da salo na da'awa irin na Abdullahi ibn Abbas, haythu ja'ala at-tamami wal kamali fi ittiba'i sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, ta yinda ya sanya cikawa da kamala yana cikin bin sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'ala an-naqsa wal khalala fi ma khalafaha wa in kana akthar adadan, sai ya sanya naqasu da tawaya a cikin duk abin da ya sa'a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ko tafi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yawan adadi. Kaifa la wa huwa alladhi da'a lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi Allahumma faqihu fi din. Yaya haka ba zai yi ba, alhalin Abdullah ibn Abbas shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi addu'a, yake ce masa ya Allah ka fahimtar da wannan bawa naka a cikin addini, ka fahimtar da shi addini, wa allimhu ta'wil, kuma ya Allah ka sanar da shi sanin fassara da kuma ma'anonin Alqur'ani mai girma. Wanda musallam mashi wannan addu'a, yaya ne zaka ce ba zai fahimci sunna ba? To shi a wajensa komin yawan aikin ka in dai bai dace da sunna ba, to anan ne akwai tawaya, akwai ne kuma anan ne akwai na ƙasa. Yace wal haqiqatu anna man kana faqihan haqqan la yas'uhu an yata'adda qawl Ibn Abbas hada. Maganan gaskiya, duk mutumin da yake faqihi ne na gaskiya bai da lokacin kyamatan magana Abdullahi ibn Abbas wannan, bal yaj'aluhu aslan fi kulli ma ja'at bihi shari'atu kamila. Sai dai magana Abdullahi ibn Abbas ta ƙara tabbatar da shi zuwa ga duk abin da ya tabbata a sunna cikakkiya. Da anna aksuhu yu'addi ila nisbati an-naqsi aw an-nisyan ila ash-shari' al-hakim, domin aikata akasin shari'a din yana kaiwa zuwa ga jingina na ƙasa ko mantuwa ga shari'ar musulunci, wanda hakan kuskure shine. Malam ya ƙara ke da wata aya ce wa ma kana rabbuka nasiya, kuma bai taɓa yiwa a ce Allah ko sallama ya manta ne bai isar da wani sako ba. To da kawai mu haƙuri mu tsaya iya inda ya tsaya. Wa li tafsili hadha mawdu'in akhar insha Allah. Domin ƙara yin bayani sosai akan ire-iren wa'annan, wannan wani waje ne kuma daban insha Allah ta'ala, wanda in dama ta kai mu za mu ƙarin bayani sosai akan cewa musulunci ba wai mantawa ta yi an samu mantuwa ne ya sa wasu abubuwan addini babu su ba. A'a, ba abu ɗaya wanda aka manta. Ku yi haƙuri ku tsaya kawai akan sunna. Malam ya sake cewa wa yu'jibuni aidan qawla Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi raddihi ala Ibn al-Mutahhar ash-Shi'i. Yana ƙara burge ni again maganan Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah da yayi yayin da yake yin raddi ga Ibn al-Mutahhar ash-Shi'i, yayin da yake mun dan Shi'a raddi. Ibn Taymiyyah ya ce wa za'ama anna Aliyan kana yusalli fil yawmi wal layla 1000 raka'a.
Wancan makaryacin Ibn al-Mutahhar Shi'i ya cewa wai Ali dan Abi Talib yakan yi sallah kowane dare raka'a 1000. Dama kasan duk dan Shi'a yana ba ma Aliyu karamomin da hadda wanda ma ƙarya ne ba su tabbata ba. Da shi wannan dan Shi'a sai ya ce ai Ali dan Abi Talib yakan yi sallan dare raka'a 1000. Walam yusih dhalika, alhalu kuma hakan bai inganta cewa ma ya aikata hakan ba. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam kana la yazidu fil layli ala 13 raka'a. Kuma mun sani musulma baya yin raka'an da ta wuce raka'a 13. Wala yustahabbu qiyamu kulli layli bal yakrahu. Sannan maza sallama baya mustahabbantar da yin qiyamul layli kowane dare, bal ma yana kyamatan haka. Wato ba wai laifi ba ne kullun kai qiyamul layli, amma ka riƙa dan daga kafa saboda rana na gaba in zaka yi ka ji daɗi, ka ji shauki, ka ji ƙarfin yi. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Amr ibn al-As, Musulma ya faɗi ma Abdullah ibn Amr ibn al-As lokacin da ya zo ya ce shi daga yau ya bar sake yin bacci, kullum sai ya yi ƙiyamun laili. Sai Musulma ya ce mashi inna li jasadika alayka haqqun, lallai jikinka ma yana da haƙƙi a kanka, ka yi haƙuri ba kullum za ka yi ba, ka riƙa yin bacci saboda jikinka ka ba shi haƙƙinsa. وقد كان عليه الصلاة عليه السلام يصلي في اليوم والليلة نحو 40 ركعة. A lokacin shi wato Abdullahi ibn Amr ibn al-As yakan yi raka'a 40. Wa Aliyun kana a'lamu bi sunnatihi wa wattaba'a li hadihi wa atba'u li hadihi in an yukhalifuhu hadhihi al-mukhalafa law kana dhalika mumkina. Shi kuma Ali dan Abi Talib ai ya fi kowa sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya fi kowa ƙoƙarin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya fi ƙarfin ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan sabawan. Da ma hakan zai faru, ya ce to wannan ba zai faru a ce Ali dan Abi Talibin ya aikata haka ba. Ya ce Ali ɗan Abi Talib ya kasance yana wato sallah a yini da dare raka'a 40. Wa Ali kana a'lamu bi sunnatihi wa atba'u li hadihi min an yukhalifu. Ali kuma ya fi kowa sanin sunnar musallama, ya fi kowa bin sunnar musallama. Iznan na ce raka'a 40, wani sai ya ɗauka ai cikin dare aka yi raka'a 40. A'a, mabiya ya raka'a 13 da dare, da rana kuma in ka haɗa za a ga yana yin sunoni rawatib, rakowai 4 kafin azahar, rakowai 2 bayan azahar, rakowai 2 kafin la'asar, rakowai 2 kafin magariba, rakowai 2 bayan magariba, rakowai 2 kafin isha'i, rakowai 2 bayan isha'i, sallan walha da sauran salloli wanda ake yi misali na tahiyatul masjid da sauransu. Sai ga a wuni abin da Ali dan Abi Talib yake yi da wuni da dare duka in ka hada yana kai kaman raka'o'i 40. Ba wai a dare ne kawai ya share sallah raka 40 ba. To da haka Ali dan Abi Talib ba zai sa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, balle har wani ya zo ya ce mana ai yakan yi raka'a 1000 a kowane dare, wanda hakan kuma ba bai inganta ba. Kuma ya ce id alaihi huququ nafsihi min masalihiha wa nawmiha wa akliha wa shurbiha. Domin a kansa akwai haƙoƙin kansa da maslahansa da baccinsa da cinsa da shansa. Sannan ya ce wa hajatuha wa wudu'iha wa mubasharatiha wa mubasharatuhu ahluhu wa sararihi wa nadri li auladihi wa ahlihi wa ra'iyyatihi. Domin ai akwai haƙoƙi na buƙatunsa, ɓangaren alwala, ɓangaren kusantan iyalinsa, ɓangaren zama da bayinsa, ɓangaren zama da 'ya'yansa da duba halayen da suke ciki da danginsa da 'yan uwansa da waɗanda yake mulka. To haka ba zai samu ta da har za a ce sallah 1000, raka'a 1000 a rana ba. Wannan abin abu ne wanda yake mimma yastawibu nisfa zamani taqriban, abu ne wanda yake zai iya kwashe Fiye da rabin lokacin rayuwanka a kowane rana. Fasa'atul wahida la tattasi'u li 80 raka'a. Awa ɗaya ba za ta ishe ka kai raka'a 80 ba ma, balle har a ce kai raka'a 1000 a dare guda ɗaya. Illa an takuna bil fatiha faqat, sai dai fatiha ko mutum zai karanta. Wa bila ma'anina, kuma a ce babu natsuwa a cikin sallah. To sai mu yadda cewa Aliyu ya yi raka'a 1000. Ko haka ma ba ƙaramin aiki ba ne, ai yana da haƙoƙi da ya kamata ya sauke a kansa. Wa Aliyun karama Allah wajhahu a ajalu min an yusalli salatal munafiqin allati hiya naqaru ولا يذكر الله إلا قليلا كما في صحيحين. وعلي كرم الله وجهه أجل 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 من أن يصلي صلاة المنافقين التي هي نقر. علي بن أبي طالب كما يافي قلبهم ya riƙa sallah irin sallan munafikai wanda ake kira da naqar, sallah wacce ake caccaka ko a kokkofa kai kawai a tashi. In ai irin sallan da za a yi fatiha kaɗai a nan da nan ba nutsuwa, shine sallah irin haka. Kenan ya zai ce Ali ibn Abi Talib cikin dare ɗaya raka'a 1000, awa ɗaya kaɗai a cikin daren ba zai iya raka'a 100 ba awa ɗaya. Kuma in an ce ma ya yi raka'a 100 a awa ɗaya, to a awa 8 da ake da shi cikin dare ko awa 9, yaushe har ya gama raka'a 1000? Yana buƙatan in ma da zai yi a ce a awa ɗaya kayi raka'a 100, in zai yi, to Ali ibn Abi Talib dole zai buƙaci aƙalla raka'a awa 10 zuwa awa 12 kafin ya yi sallah raka'a 1000, wanda hakan ma ba zai yi ba. Sannan a ce wala yazkurullah illa qalila, ya yi sallah irin ta munafikai wacce ba a ambatan Allah a cikin ta sai ɗan kaɗan, kama fi sahihaini, kamar da ya zo a cikin sahih Bukhari da sahih Muslim, min anna al-muntaqa min minhaj al-i'tidal, wanda ya zo a cikin littafin al-muntaqa min minhaj al-i'tidal, wanda suka kawo wannan magana na Ibn Taymiyyah da yake cewa a dangane da ƙaryata maganan cewa Ali ibn Abi Talib ya yi raka'a 1000 a kowane dare, shafi na 169 da kuma 170. Malai ce fata'ammal kaifa nara kaifa nazaha Ali radiyallahu anhu an ziyada. Ka auna kaga yanda Ali ya kyamaci karawa akan sunna ala sunnatihi sallallahu alaihi wasallama, ƙari akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi qaulihi, a inda Ali da kansa yake cewa wa aliyun fata'ammal kaifa nazaha aliyan. Na'am, ka duba yanda mai littafin nan na al-muntaka min minhaj al-i'tidal, in ban manta ba littafin Ibn Taymiyyah ne, a ciki ya tsaftace ya wanke Ali da Abi Talib, ya cire shi daga dukkan a salo da za a iya jingina masa na sa'a musunna, a inda yake faɗi yake cewa wa aliyun kana a'lamu bi sunnatihi wa atba'u. Na'am, wa kana a'lamu bi sunnatihi wa atba'u li hadihi min an yukhalifahu hadhihi al-mukhalafa. Inda yake cewa Aliyu yafi ƙarfi kuma yafi kowa sanin sunnar manzo Allah sallama, kuma Aliyu yafi kowa bin sunnar manzo Allah sallama da shiryarsa, saboda haka yafi ƙarfin ya sa'a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun manta aya can baya mun yi magana mai kama da haka cewa Aliyu yafi ƙarfin ya sa'a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, balle har a jingina masa ƙaryan cewa yana yin raka'a 1000 a kowane dare. A nan za mu taƙaita insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba daga gaba ta gaba, wato zikiru man ankara az-ziyada min al-ulama, ambatan malaman da kuma suka kyamaci ƙarawa akan raka'a 11. Kada wani ya ɗauka cewa Ibn Taymiyyah ne kaɗai da Albani su ne kawai suka matsa akan a tsaya a raka'a 11. To insha Allah gobe za mu ambato sunaye da bayanan malaman da suka kyamaci mai ibada ya wuce raka'a 11. Nan za mu taƙaita. Abin da muka da daidai Allah ba mu ladansa, kuskure kuma Allah ya sa mu gane mu gyara.
Ubangiji muke roƙo ya ji kan magabata kuma ya sa mu cika da imani, ya ba mu ƙoƙari da kuma ikon koyi da sunnar sa a koda yaushe, da kuma kare mu daga dukkan wani sallolin sa a sunnar sa, ya aishi ibadojin masu cikin wannan azumi, ya kuma gafarta mana, ya yaye mu daga wannan annoba ta coronavirus. Ubangiji muke roƙo ya shiryar da mu, ya kare mu daga fitinin zamani. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Idan akwai mai tambaya za mu iya saurara.
To, jazakallahu khairan. Ni dai to ba tambaya da insha Allah.
Okay, to shikenan, ba damuwa insha Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.